Yunƙurin a zubar da cikin nan. Likita ya warning ɗinsu cewa ba zai taɓa yiwuwa a zubar da wannan ciki ba. In ko suka yi yunƙurin haka, za a iya rasa ta ko abin da yake cikinta. Haka suka yi haƙuri. Bayan ya dawo, ya zo ya same su. Da ya same su a gida, suka gaya masa cewa ga abin da ake magana a kai. Ya nuna cewa tabbas shi ya yi wannan aiki, amma a gaskiya shi ba zai iya ɗaukan nauyin wannan ciki ba. Hasali ma shi an yi masa mata a gidansu ba tare da shi yana so ba. Saboda haka shi gaskiya ba zai iya aurenta ba, kuma ba zai iya ɗaukan nauyin wannan ciki da yake jikinta ba. In taƙaita muku zance, wannan yarinya ta haifi abin da yake cikinta, ta samu 'ya mace. Yarinyar nan har ta kai shekara 5. Amma wannan bawan Allah babu abin da yake wa wannan yarinya da ita 'yar da ya haifa, ko kula su baya yi. Ya ɓata mata rayuwa, ya tafi ya barta, ya je ya yi aure, ya barta ana tsangwamarta duk inda ta shiga. Babu wani namijin da yake so ya zo wajenta. Saboda me? Saboda wannan mummunan aiki da ya tabbata a kanta. Wannan al'amari akwai ban takaici. Wannan al'amari ya yi matuƙar taɓa ni. Saboda son zuciya ya ɓata mata rayuwa, shi ya je ya gyara rayuwarsa. Saboda son zuciya shi ya biya kansa buƙatarsa, ya bar ta a cikin mawuyacin hali. Yarinya ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Kyakkyawan yarinya wadda duk namijin da ya kalle ta zai so ta kasance matarsa. Amma yau ita ce ta zama abin ƙyama, abin tsangwama, abin gudu daga gare ta. Duk saboda wannan son zuciya irin tasa. Wannan abu ya taɓa ni sosai. Wannan labari ya taɓa min zuciya. Tana nan tana ta ƙoƙarin riƙe wannan yarinya ita da kanta ba tare da taimakonsa ba. Wannan abu ya yi muni da yawa. Ubangiji Allah ya sawwaƙa, Allah ya kyauta. Ni ne naku kamar kullum, El Shams. Na gode sosai. Sai an jima.